Danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 24 ko ga watan Shawwal, 23, 23 ko da huɗu, da uku ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da 13 kenan ko ga watan biyar shekara ta 2023, wanda kuma yau na aka dawo ci gaba da karatun littafin Kaifa Nurabbi Auladana, wanda Malam Usman yake gabatarwa a kowane sati a wannan masallacin a wannan garin namu na Sokoto. Na shigo ne kawai da sunan in saurari karatu, ban shigo da sunan in ce komai ba, kuma na tarar da ana karatu mai matuƙar muhimmanci game a musamman a wannan zamanin namu. Babu abin da al'umma yau suka ɗauka da sauƙi kamar sha'ani irin na waƙa. Kuma wannan littafin dama yana karantar da mu ta ya kamata ka tarbiyyantar da ɗanka da ka haifa. Sai malam ya kawo ma bayani daga cikin tarbiyyar da ya kamata ka ba ɗan ɗanka, to ka nisantar da shi da abin da shafi waƙe-waƙe. Musamman an kai magana waƙe-waƙe, ana magana waɗanda suke na haram. Ba za mu shiga cikin karatun malam ba, mu yi riga mallam masallaci, tunda zai kawo bambanta tsakanin waƙen da suka inganta ga shari'a da waɗanda ba su inganta ga shari'a ba. Amma ya yi ƙoƙarin yanzu ya yi bayanin waɗanda ba su inganta ga shari'a ba. Ina fatar mun fahimta. Waɗanda Allah ya haramta, addinin musulunci ya haramta. Waƙa, inda mun kai rashin sa'a zamaninmu, Allah ya gafarta muna, an yi ƙoƙarin halittar da waƙa. Wannan hadisin da malam ya karanta yanzu ya yi aiki a zamaninmu, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani, hadisi na Hasanu, za a samu al'ummar da yastahilluna alhirra wal harira wal ma'azif. Za a samu al'umma ƙarshen zamani wanda za su halittar da zina, su halittar da tufafin alhariri, su halittar da kayan kiɗa. Alma'az su ne kayan kiɗa, kamar yadda shi malam ya tahlilin abinsa cikin karatunsa, cewa al'ummar da za ta halittar da waƙa, yau za a ga waƙan mata ko mu ana wasa da ma Annabi Muhammadu a cikinta. Sai a ga an tara 'yan mata budare sun sha kwalliya, ana waƙa, ana ambaton suna Annabi Muhammad, su kuma suna baya suna amshi. Inda hitan mata da irin wannan kwalliya, Qur'ani ya nuna haramun ne ƙarara. Allah ya ce: "Wala tabarrajna tabarrujul jahiliyatul ula." Kar ku yi fita irin fitan mutanen jahiliya farko. Menene mutanen jahiliya farko? Shine mata su sanya tufafi na ado, su sha kwalliya, su fita waje ana kallon su. To mace ta yi hitan mutanen jahiliya kuma ta kama manzon Allah waƙa. Macin da kuka ba da fatawa duk da sallah za ta yi a sarki take yi a fatawarku, amma ita ta za a kafa ma kayan sauti kuma tana waƙa tana ambaton Annabi Muhammadu. Kaga wannan wani abu ya shiga wanda duk da ganawa za ta yi da Allah asirtawa ta kai, amma kuma ga waɗanda ba Allah ba ta nemi musu waƙa kuma tana rawa. Mi za ku cewa game da irin wannan? To wannan wajibi na kawa ɗan ɗanka ga munka rana ce ga munka hannunka mai sanda cewa waƙa ba ta halitta ba. Kuma hasali ma Qur'ani ya faɗa da irin waɗannan mawaƙan. Ka faɗa mai Qur'ani ya hana. In ka karanta Suratul Luqman, Allah ya magana akan mawaƙa, ya ce: "Wa minan nasi man yashtari lahawal hadith li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhuha huzwan." Ko salati ulaika lahum azabun muhin. Wa idza tutla alaihi ayatuna, salati walla mustakbiran ka allam yasma'aha wa fi adhanihi waqara. Sai Allah ya ce mi? Fabashshirhu bi azabin alim. Abdullah ibn Mas'ud, babban sahabin manzon Allah, masani Alqur'ani, wanda sanda yana da rai da baki ne ta buɗe baki cewa duk cikin sahabban manzon Allah bai san ɗaya ba wanda shi sani Alqur'ani. Da ya san wani wanda ya shi fahimta Alqur'ani yana da rai, kuma in an kawo abin hawa ana zuwa a garin a samu ilimi, da ya hau abin hawa ya zo ya nemo wannan ilimi na Alqur'ani a hannunsa. Amma dan Mas'ud ya ce yana rantsuwa da girman Allah, Allah da yayi rantsuwa ya ce wa minan nasi, yayi magana ya ce wa minan nasi man yashtari lahul hadith, cikin mutane akwai masu sayan lahul hadith. Yace kayan kiɗa Allah ka nuni. Yace kuma ya sai kayan kiɗan nan yana wasa da su liyudilla an sabilillah, dan ya ɓace daga hanyar Allah, da ghairi ilmin, kuma ba tare da ilimi ba. Mafi yawan mawaƙa jahilai ne, kamar yadda Allah ka faɗa cikin wannan ayat, bi ghairi ilmin, kuma wa yattakhidhuha huzwa, kuma yana riƙan kayan kiɗin na matsayin izgili. In ka to mai wa'azi zai nuna cewa ai abin da yasa baka aje kayan kiɗi a gidanka ba, baka da satellite kaza, baka da abin da mai sunanta area kaza, baka dish kaza, baka da kaza, baka da receiver kaza, talauci ne, rashi ne. Da kana da kuɗi da duk wani kayan sauti na duniya da yaranka sun gani. Yanzu wannan zamani aka cewa ba za a samu yara kayan kiɗa ba. Wannan zamanin duk al'ummar da kuma ga ta rikice, ta tambaɗe, ta lalace, to sababiyar kayan sautin nan ne. Na ta mun fahimta. Shi yasa Bin Baz ya taɓa yin wata lacca, ya sa mata suna Dish. In ka saurari wannan lacca ɗin, ka saurari wannan karatun, ko kuka sai ka yi irin ɓannar da kayan sauti ke ma al'umma. Wadda kasan ruwan gas na sama da an kai jiya, ni suke matsiri da a cikin ƙasa, suna hita da duk wata ƙwaya da a cikin ƙasa ta hita da tsirinta aiko. To haka waƙa ke tsirar da munafuci a cikin zuciyar mai imani. To ko yake yi in kana sauraron waƙa, imanin ka yana bi yana lalacewa, yana tambaɗewa, yana komawa ba har ya lalace. Ai shi an magana da Allah ya da mushrikan Makka ce Annabi Muhammadu mawaki ne. Allah bai ƙyale ba, saboda Allah ya san mawaƙa halakakku ne. Allah ya ce ku kallaci Alqur'ani, ya kama da waƙa ne? Eh, yayi. Allah ya ce wa shu'ara'u yattabi'uhumul gawun. Ai su mawaƙa, lura ku gani, duk wanda an da su halakakke ne, inji Allah. Lura suwa a tare da manzon Allah. Sannan kallaci mawaƙa, Allah ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Ba ga duk wani rango na sabon Allah mawaƙa na shiga ba. Jiya na kallon wani postin da suka yi ga Facebook, an kama waɗansu mata guda biyu, sun yi ƙoƙarin, guda ta ƙoƙarin bara ƴarta a matsayin ta an kira ubanta cewa an yi kidnapping ɗin ta ya ba da kuɗi. Wasu sun sata kuɗi, wasu sai abin da suka shiga, wasu suka samu kuɗin shiga fim. Kano an haka masu Kano, ko sai na haɗa muku duk ita a jihar Dujjal ɗin Najeriya. Kano an kama mata guda biyu da kes ɗin kidnapping, su yi su samu kuɗin shiga fim. Shi yasa Allah ce alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Duk wani zago, wani rango na sabon Allah kana ganin su. Sannan wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, suna faɗa abin da ba su aikata. Zai ce wallahi su yabon Annabi Muhammadu na suka yi. Wallahi wa'annan waƙoƙin sai da an ce wai akwai Michael Jackson ɗin manzon Allah, Shatan manzon Allah, ɗan ƙwarin manzon Allah, ɗan anacin manzon Allah. Manzon Allah bai da ko guda cikin waɗannan, bai da ko guda cikin waɗannan. Shi yasa Allah ce wa idza tutla alaihim ayatuna, in an ka ce ku zo ku saurara, Alqur'ani ya hana wannan, ya hana waƙa, ya hana saƙon Allah. Kuna ganin mawaƙa su zama mazan su zama ƴan luwaɗi, mata su zama mazinata, duka cikin mawaƙa ake samu. Shi yasa wa idza tutla alaihim ayatuna, sai Allah ce walla mustakbiran, sai ga ya juya da baya yana mai girman kai. Mu za a yi ma wa'azi a wannan zamanin ake cewa ba za a yi waƙa ba, to in ba a shakata ba a yi. Kamar yadda Malam Usman ya ce, ku diba duk gidan rediyon da muke da su, kan mu ce ko ina jihar Sokoto, sai an ƙara karanta Alƙur'ani sai a sami waƙa. Wallahi ku ƴan gidan rediyo ku sani sai kun yi faɗa da Allah a ranar tashin kiyama. In nace gidan rediyo da Vision FM da Garko FM da Alu Ya Gode da Caliphate da Royal FM da abin da mai sunanta kuma Rima FM da Rima Radio, kowannen su wannan shine aiki ne, kowannen ku ya shirya faɗa da Allah a ranar tashin kiyama. Don sai da an kasa Qur'anin da ya faɗa da waƙa kuna yankewa, sannan kuma sai kuka sa waƙa, haka ku izgili da Alqur'ani. Wa idza tutla alaihi ayatuna, sai Allah ce mi walla mustakbiran ka allam yasma'aha, ya juya baya kamar bai ji ana karanta Alqur'ani ba, kamar bai yadda da Allah ya saukar da Alqur'ani ba, kamar bai yadda da manzon Allah ya magana akan haramcin waƙa ba. Allah ya ce fa bashirhu, wa ka anna fi udhunayhi waqara, ka ce dai cikin kunnuwansa an samu wata tushiya ne an danne mai, duk yadda aka karanta Alqur'ani baya ji, duk gaskiya baya ji, duk yadda manzon Allah magana baya ji, duk yadda sabon manzon Allah sun kai magana baya ji. Allah ya ce to kai musu albishir. Albishirin ku ya ku ƴan gidajen rediyo, albishirin ku ƴan Kannywood da ƴan Nollywood, duk gaba ɗayan ku albishirin ku bi azabin alimin, Kuna da azaba mai zafi, in ji Allah, a ranar tashin kiyama. Sababiyar mi? Sababiyar waƙa. Ga kuna a jihohi jihohi, irin yan fim ɗin nan, kowace jiha sun halakar da al'umma gaba ɗaya, sun nakasa al'umma Annabi Muhammadu. Waka diba shekaran jiya daga wata fim ana tallata a Sokoto, wai Rahama Sadau wai ta to Sokoto, har yada ta aka ga wai Rahama Sadau ta sauka Sokoto. Allah ka isa mana waɗannan gayyato ta. In ma akwai hannun gwamnati ko wani mai in mai ci in mai tahowa ko wasu wa da hannu, Allah ya isa mai yahi ba. Wato ƙoƙarin aka duk lalacin da Rahama Sadau kai, har tsirara Rahama Sadau na taɓa ganin hotonta an nuna a cikin abin nan Facebook da duk wani nau'i na ta'addanci Rahama Sadau na yi, wai ita za a nuna ma al'umma darajarta. Ana yaɗawa wai ga Rahama Sadau na a jihar Sokoto, wai ta shigo Sokoto sai karan jawa ga suna wai ga ta nan. To ni a cikin Rahama Sadau, ni a cikin ta rijiya kawai. Don haka ga ba wani abu da tare da su illa mi ko riƙe ƴaƴanku daga waƙa. Waƙa ba ta da kyawu. Waƙa irin wannan da muke magana ta ƴan Kannywood, hatta da yadda ƴan ɗari kuke yi, shi ma mana zai kai ka akwai shirkoki da yawa a cikinsu. Da wani abin kana ga shi yasa ka gani wurin wa'azi na baka taɓa jin ina ma istishhadi da waƙa ba, da gangan ne. Kanka yi tunanin ba da cewa waƙoƙi ba. Don wani ka ƙara istishhadi da magana ta ko da ƙara ba ga mushriki na. To kaga an samu matsala. Ina da mun fahimta. A to yanzu mawaƙi ya ce ma Annabi sallama alimun bi asrarin, sai ce ni qulubun munabba'u. Annabi Muhammad ya san komai wanda a koyi, kuma yana ba da labarin abin da a cikin zuciya. Wanda wannan siffar Allah. To jibi ina kawai dalili da waƙa ta ina to yanda kimi zance mai. Amma irin waƙoƙin su al-Imam Shafi'i wa al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu hum ulul irfani mal ilmu nazbuka bil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna qawli faqihi mal ilmu ma qala fihi qala haddathana fa ma siwa dhaka fa wasatu shayatin. Wanga baiti Imam Shafi'i na wancan na Ibn al-Qayyim na guda biyu. Kun gane ku? Zaka ga ba wai waƙa gaba ɗaya an ka ce haramun ta ba, wanda babu shirka, kamar irin ta Ibn al-Qayyim na karanta ɗazu, al-ilmu qala Allah qala rasulu. Kaga waƙa yayi, ya ce ilmi Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ko al-ilmu qala Allah qala rasuluhu qala sahabatuhum ulul irfani, kuma ka ce sahabban manzon Allah sun ci. Mal ilmu nasbuka bil khilafi safahatan bayna ar-rasuli wa bayna qawli faqih. Ba wai ilmi ba ne wauta a ce manzon Allah ya ce, ka ce ai to ko Imamu Maliki ya ce, ko shehi wane ya ce, ko ka ce mana Sheikh Albani ya ce, ko Malam Ja'far ya ce, ko Ibn Taymiyyah ya ce, ko da an ce manzon Allah ya ce, duk malamin da a duniya an taka mai birki. Safahatan kai wauta ne kawai ka haɗa waɗa tsakanin manzon Allah da malamai, bainar rasul wa bainar qawli faqih. In an ka ce annabi ya ce, shikenan. Shi ko Imamu Shafi'i ya ce kullul ulumi siwal qur'ani mushtagila. Kun gane ko? Duk ilimin da ka sani in ba qur'ani na ba kamar wasa ne, wasa ne. Duk ilimin da ka sani in ba ka tatso shi ba ta alqur'ani da maganganun manzon Allah na, sai ce illa alhadisi wa illa alfiqh fi din. Bancin hadisin manzon Allah, bancin ƙoƙarin fahimtar qur'ani da hadisi a cikin addinin musulunci. Ina ta fahimta shine kawai ya ce wa ma siwa zaka fa waswasatu shayatin. Duk abin da ba shi ba kawai yayayen shi ɗan ne. Za ka ga jama'a, waƙa da malaye magana, ku tsare ƴaƴanku daga waƙa, ku tsare matanku daga waƙa, ku tsare yaranku daga waƙa. Waƙa na tsirar da munafuci a cikin zukatan bayi, kuma duk al'ummar da ta zama munafuka, to al'ummar nan rosasshiya ce, al'ummar nan wadda Allah zai gamawa da ita ce. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimuminina. Wa idza sahata mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma Allah ce ba masu imani ba ne. Mina lalata su, yukhadi'una Allah wal ladina amanu, suna yaudara Allah da masu imani. Sai ya fake da waƙa, annabi yake waƙa amma kuɗi yake nema. Kun gane ko? Kaga ya yaudara Allah, kaga ya yaudara addinin musulunci, ya yaudara al'umma musulmai, dai shi kuɗi yake nema, amma sai ce manzon Allah yake mai yabo. Ai bege na bege. Sai Allah ce wa mahum bi mu'minin, ba masu imani ba ne. Don haka duk abin da ya shafi waƙa ku hattara da shi, baya da kyau. Kada zan da an buɗe wayarka abin da music zai tashi, ko kuma waƙa su Ali Nuhu wayanda ga sunan ba su da aiki illa waƙa shirka, ko irin su Adam A Zango ba su da aiki illa ɓata al'umma, ko irin su Sani Musa Danja marasa imani. Duk da ga sunan dai wanda Allah ya tattara wuri guda, muna roƙon Allah ya shiryar da su, Allah ya aza su akan sawaba, Allah ya dawo da su akan daidai, su gano su musulunci ɓanna. Ko yanzu sun ka musulunta, ko yanzu sun ka dawo, wallahi sun yi ta'addanci.
Wallahi koyo sun ka dawo musulunci, sun wa musulunci ɓannar da ba ya ƙarama ba ce. Amma dai fatan mu Allah maɗaukakin sarki ya dawo da su akan hanya, Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da su, Allah ya shiryar da zuri'arsu, mu ma Allah ya shiryar da mu ya azama akan daidai. Ƙasar mu Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma muna kira ga ƴan uwa, don Allah kowa ya koma makaranta. Kun dai ga yadda musamman in ka shiga social media Najeriya da ta caɓi, kowa da ya ga dama yake yi. In muka koma makaranta zai taimake mu. Za ga mutum yana lokacin tsayawa ya kallaci fim ɗin, yana lokacin tsaya kallaci ƙwallo, yana lokacin tsaya saurare ko in labarai, amma labaran Alƙur'ani da hadisan manzon Allah su mu ganin muka mun yi girma ba mu iyawa. Kadibu duk siyasa gada an kai wani kowace local government sai da zo campaign, amma bai taɓa zuwa ko da shi ya su unguwar su ya saurari wa'azin awa ɗaya ba, ko ɗaya ba. Amma kuma in ya ji wani malami ya ba da fatawa sai ya ce kai malaman ga sauran ma mutane. Wannan cikin matsalolin da musulmai na samu kansu, ba su san ma addinin su ba. Yanzu babu ya bambanta halal da haram, shi yasa kowa da nan kana gani sun ɗaya kai bare ya gaggawa ya samu ya ci haramun. Kuna gani yadda muke ta waɗa da juna, muke ta yaƙar juna, muke ta abubuwan da ba daidai ba. Shi yasa wagga waƙat aka ta waɗa a kanta, wani gani yake kamfani yana da rusawa. Shi yasa Allah ya ce wa idza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran ka allam yasma'a. In an karanta Alqur'ani zai juya bayana girman ka kamar bai ji Alqur'ani ba, don gani yake yanzu to in ya bas sana'a gami zai ci, da wace zai ji. Kana nufin Allah bai iya ma buɗin komai sai ta hanyar haram? In kai yadda kan mutu kana waƙa, kana cin kuɗin waƙa, a ranar tashin kiyama ka sanya wuta za a saka. Tunda kallaci ƙarshen ayoyin. Aya ta farko Allah tabaraka ta'ala ce ulaika lahum azabun muhin, suna da azaba ta wulakanci ta kaskanci. Aya ta biyu ce fa bashirun bi azabin alimin, kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi. Watan ta soki shu'ara ya ce alam tara abin nan ko annahum fi kulli wadin yahimuna wa annahum yaquluna ma la yaf'aluna ko sai ce mi, sai ce illal ladina amanu minhum. To sai an kawari banda wasu irin su Hassan bin Thabit da aka yi magana a ɗazu, irin su Abdullahi bin Rawaha da makamantansu, su Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, su Umar bin Khattab, dukkaninsu sun yi yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma waɗanda da na faɗa ba wani wanda ya gulu ya tsallake iyaka. Duk waƙar da zaka samu sai na Ali yayi, zaka same ta kyakkyawa ce mai tsafta. Duk waƙar da zaka samu Abdullahi bin Rawaha yayi, zaka same ta kyakkyawa ce mai tsafta. Duk waƙar da Abdullahi bin Abi Zaid bin Thabit yayi, zaka same ta kariya na ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga mushrikan Makka waɗanda ke bacin manzon Allah suna aibanta shi. Yasa manzon Allah baka ce ma ahsanu ajib an rasulillahi ayyadaka Allah bi ruhil qudus. Rama ma manzon Allah, amsa mai, Allah zai agaje ka da mala'ika Jibrilu. In ka te kure sai a gyara ma harshen ka sai ka koma daidai. Hakan ga amma irin waɗannan waƙoƙin da aka tara 'yan mata ana yi da sunan yabon manzon Allah, wanda 'yan ɗariƙun sufaye da 'yan shi'a suke yi, to ku sani ba sunnar manzo ba, su da alaƙa da addinin musulunci gaba ɗaya, ba musulunci ba ne. Akwai kuna ya ga wata daga cikin su shekaran jiya ko kuma ya ma daɗe da suke wannan clip nashi cewa wai yana ganin duk hadisan da ke magana akan waƙa wai ba ingantattu ba ne, cewa wai Ibnu Hazmin wai ya ce waƙa ta halitta. To in Ibnu Hazm ya ce waƙa ta halitta, Ibnu Hazm manzo Allah ne? Ibnu Hazm ya saba magabata, manzon Allah da sahabban manzon Allah fahimta su ga Alqur'ani sun tabbatar da mi waƙa Allah ya haramtar da ita. Da yawa in suka fassara wallazina hum anil lagwi muridun suna sa waƙa ciki, suna cikin yasassun maganganu na ƙarya da sauransu. Don haka ka tabbatar da kayan waƙa. Shi yasa ku lura, alhamdulillah, in ka ɗauko ɗan fim ɗin da ne magana kashi 100, kun gane ko, 99% nasu gaba ɗayansu daga ɗan shi'a sai ‘yan ɗari, babu ahlus sunna. Akwai ƙwarorin ahlus sunna jahilai. Shi yasa kuwa ganin mun ana abin gaɗin su da kaga ɗan mawaƙi ya tona waƙa ɗan dauro ɗan dauro hakan ga irin su Ado Gwanja, kaga Ado Gwanja Allah canza halitta ta ko saboda dama tsinanne ne, yana cikin wannan manzo Allah tsine ma albarka. To irin waɗannan duka ba ɗan bid'a ne, ba ahlus sunna ba ne. Ku lura kashi 100, 99 cikin 100 babu ahlus sunna cikin mawaƙan garka ta'addanci. Na yadda akwai ƴan ƙwarori amma waɗanda ba su fahimci addini ba. Kun gane ko? Na yadda akwai ƙwarori amma waɗanda ba su fahimci addini ba. Shi yasa kuwa ganin ko haɗa aka suna kama ma 'yan bid'a abin suke gani kamar sun taimake su. Duk mawaƙan duniya su haɗe wuri guda su naɗe wuri guda ba su iya taimakon ka inda waɗanda na Najeriya ta kwallai. Yanzu yana Ali Nuhu da ya ce ya waƙa ba ga waƙa da ya tattar da rikici ba, ba wannan ja Allah rikici, amma yayi waƙa ta fa'idancin musulunci bai iyawa saboda mi bai zo makaranta ba, shi gidan kiɗa Kannywood ya tashi. Ina tunanin bayantar da sauran ire-ire ne.
Ku riƙe 'ya'yanku. Wallahi duk wanda ɗa ne ya zama irin Adam A Zango, in duk duniya ya tara, wallahi ya yi hasara. Duk wanda ɗa ne ya zama, ɗiya ce ta zama irin Rahama Sadau, wallahi duk duniya in ta tara ya yi hasarar ta. Ƙara ɓari da ita wallahi. Ku sani wallahi in ƴarka ta zan irin ta, amma ina musu fata Allah mai shiryarwa ne, shi yake shirye da bayi ne, Allah ya shirye da suwa. Ne ya kamata in tsaya, lokaci yayi tun ɗazu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.